Littafin Aure da Sha'awa kashi na huɗu. Ah, oh, ah, wayyo Allah, ya Mubarak, ah, wayyo Allah, ya Mubarak. Haka yake shafa mata ƙasan ɗan dabinon ta nan, ga ruwa kuma he zuba yake, shi ba ruwansa ƙara shafawa yake. Ai daga bisani kan ma fantin ya zare. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata, na gode sosai. Yana zare mata fantin nata ko aiko sai ga ruwan nan he zuba yake sosai. Ai bai san lokacin da ya sa hannunsa ya ɗan zura a cikin ƙasan gindinta ba, ta ce wayyo Allah. Ah, ta wani ƙanƙame ya Mubarak ɗinta a jikinta sosai, ita ma tana ƙara shigewa cikin faffaɗan ƙirjinsa wanda ya tara yalwan gashi. Duk wanda ya kalla yanayin gashin da yake jikin ya Mubarak ɗinta sai ya ji abun ya burge sa. Ba ƙaramin daɗi take ji ba, sannan ga gemunsa nan duk saje da kuma gemu, tar haka take kama take ɗan ja, shi ma yana jin daɗi sosai. Sai ƙara shigewa jikin juna suke yi babu laifi. A hankali ya zaro Hajiya babbansa, wato sharɓeɓiyar AK-47 nasa kenan, yana mummurza mata. Duk da cewa hannunta na kai amma ya riƙe ɗan bayan yana murzawa. Ita kuwa hannunta ta saka ta ɗan murza kan kaciyan sannan ya ce wayyo, ah, wayyo Allah, ai, ah, wayyo za ki kashe ni, ah, wayyo Allah na, ah, ai tsabakin sha'awan da yake damunsa a take ya fara releasing. Ai ko sai ga maniyin nan wanda ya jima a jikinsa bai fito ba, sai gashi nan ko yana fitowa. Ai ya zubar da maniyyi sosai matuƙa gaya. Wai ma a hakan bai samu ya shiga ta ba kenan. Amma a yanzu babu abin da yake da buƙata shine sama da ya ji ya shige ta ya cika mata ƙasanta. Ai ko ware mata cinyoyinta ya yi, ya leƙa, yana leƙawa ko ya kalla har ƙwaryan ƙofan gindinta yana bayyana masa. A take ya ɗan sunkuyo ya fara zura mata Hajiya babbansa, wato wutsiyarsa kenan. Shigansa kenan ke da wuya ta ji wani abu ya cika mata ƙasanta. Ji ta yi tamkar har maƙoshinta, ji ta yi kamar ta saka amai saboda yadda yake shiganta. Wayyo Allah, wai daɗi kan daɗi kunama ya harbi gyambo. Buɗe bakinta ta yi tana so ta yi ihu, amma ina ihun fa bai zo ba. Ihun bai zo ba. Ita kaɗai ta san me take ji, ita kaɗai ta san a wane hali take ciki. Ta ce wayyo, wayyo Allah ya Mubarak, ya Mubarak, ah, ah, wayyo Allah ya Mubarak, ah, oh, wayyo Allah na, ah. Shi ko ya Mubarak da ya samu ya shiga gaba ɗaya, wani ihu da Ummul Khairi ta saka sai da ya ji shi har cikin birnin zuciyarsa. Wani daɗi ya ji saboda kan kaciyansa ya shiga ƙasanta sosai, ya taɓo inda yake da buƙatan ya taɓo. Wani ajiyan zuciya da ya sauke ya ƙara riƙe ta sosai gamgam a jikinsa. Ji yake tamkar fa ƙwace ta za a yi a jikinsa. Daɗin da yake ji. Aiko yana sama a hankali yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa. Wani shiganta da ya yi, haba, ai iri inda yake mata wannan gwatso. Ah, ah, ai daga bisani kawai ya ɗauki aiki kawai gwatso yake mata. Ah, ah, wayyo Allah, ya Mubarak, ah, ah, wayyo Allah. Wutsiya yake buga mata sosai yadda yake da buƙata. Ba ƙaramin cinta yake yi ba. Ya ɗauki tsawon lokaci yana a haka. Aiko da ya tashi kawo ruwa yadda ƙofar wutsiyarsa take kawo ruwa, mutum zai ɗauka cewa famfo ne yake zubar da ruwa ba mutum ba. Haka sai da ya zuba mata dukkan wani maniyinsa da ya jima a maransa wanda bai zuba ba. Sai da ya samu ya zuba mata shi gaba ɗaya, ya cika mata maranta da wannan maniyin nasa. Sannan ya zuzzuba mata shi a bakinta da kuma fuskanta. An samu jin daɗi sosai babu laifi. Ya Mubarak ya yi abin da yake da buƙata. Ji ya yi ma ta kasa ma isansa don ita kanta yadda yake buga mata gwatso, bata ɗauka cewa zai yi mata abubuwa irin wannan ba. Ta ji abubuwa sosai matuƙa gaya don ta karɓi saƙonni daga wajen yayan nata babu kama ƙafan yaro. Don sai da ta fara neman agaji ma kafin nan ya fara sassauta mata har ta samu ya ɗaga ta.
Kowanne ya koma gefe yana mai da numfashi, babu laifi. Yanzu kan fa Mubarak ko babu komai ya fara samun sukuni don ya samu nutsuwa. Shi da kansa ya ɗauke ta, babu inda ya zame da ita sai bathroom. A nan ya shigar da ita, ya je ya yi mata wanka sosai, ya canja mata kaya, ya ɗauko ta ya dawo da ita ya kwantar da ita a kan gado. Sannan shi ma zuwa ya je ya yi wankan ɗin, ya canja kaya ya zo ya kwanta. Ya ɗaura ta a kan ƙirjinsa yana jin yadda bugun numfashinta ya ƙaru yake harbawa. Daɗin da Mubarak yake ji a lokacin ɗin shi kaɗai ya san a wane kalan daɗi yake ji, shi kaɗai ya san wani duniya yake ciki. Allah sarki, wannan kenan. Gefen iyayensa kuwa ya Shek ne da sauran ahali suna zaune. Sayyada ta ce, "Ya Shek, ya kamata fa a ce yanzu yaran nan an duba su." Eh, gaskiya ya kamata kan a ce an duba su, gaskiyar magana kenan. Suna cikin haka kenan ba su gama kulle bakinsu ba sai ga dakta ya zo. Yana zuwa ya ce, "To yanzu fa ya kamata a ce an duba wayannan yaran ko saboda a kalla abin da yake faruwa." Buɗan bakin malama ta ce, "Wallahi kuwa dakta, kaman ka san yanzu issue da kenan muke yi." A to shi kenan, babu wani abu. Yanzu bari in je in duba su in gani ko in ya so daga bisani sai mu kalla abin da ya kamata a yi. Ok, shi kenan. Shiga ya da sallama a bakinsa, "Assalamu alaikum." Ya same su suna kwance ɗaya akan ɗaya suna cikin baccinsu na jin daɗi. Aiko yana ganin haka da sauri ya yi reverse ya dawo. Aiko yana dawowa ya sanar da iyayen Mubarak akan cewa to yara fa an samu abin da ake da buƙata. Da yanzu haka suna kwance suna bacci kuma alamu ya nuna cewa sun yi mu'amala na aure a tsakaninsu. Don yanayin baccinsu da suke yin nan bacci ne na jin daɗi. Don kuma ma bana tsammanin ma cewa akwai kaya a jikinsu. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine, mace ne ya kamata a ce ta shiga saboda ko da wani abun zai faru to ku iyaye ne a wurinsu. Ok, to shi kenan. Ya kamata a ce kin shiga. Wato Sadiya kenan. Wato Sadiya kenan ita ce malama, ita ce babba, ita ce mahaifiyar Mubarak. Ya kamata a ce kin shiga saboda kin ga ke uwa ce ko ba haka ba, shi kuma Mubarak ɗanki ne kuma kin ga matan da ya aura ita ma 'yarki ce. Ke ya kamata a ce kin shiga ko da ace suna cikin wani hali to ke ce za ki yin abin da ya kamata kafin daga baya kuma dakta ya shiga. To shi kenan. Ai da mun shiga tare ko? A babu damuwa, ki je kawai ba matsala. Shi kenan. Tana ƙoƙarin shiga kenan sai ga Nura Abdul ya dawo. Yana zuwa ko sallama ba su ji ba nashi. Yana zuwa sallama yake tun a bakin motansa suka juyo da sauri suna ganinsa. "A Nura Abdul, ka dawo kenan?" "Eh wallahi na dawo." "Ina ka je ne?" "Eh wallahi Hajiya, na je ofis ne. Akwai aikin da nake so in kammala saboda akwai wasu baƙin Turawa da za su zo ne za mu haɗa harkar kasuwanci da su. To shine in je na kammala in ce to tunda na gama bari in dawo na duba jikin abokin nawa." Allah sarki. To amma baka da mata ne? "Eh wallahi, eh wallahi Umma, tukunna dai matan nan zuwa dai gaba dai in sha Allahu za a yi matan nan." A zuwa gaba kuma? Haba don Allah, ya kamata a ce ka yi aure. Shi ma abokin naka da ya yi aure tuntuni ai da wannan abun bai same shi ba. Gaskiya ya kamata a ce ka yi aure. Eh to ba damuwa Umma, Allah ya kawo ta gari in sha Allahu za a yi. Ta gari? Yanzu duk matan da kuke ganin nan gaba ɗaya duka babu ta gari? To Umma, ai kun san shi aure haɓo ne kuma aure lokaci ne, in Allah ya yi za mu yi, ai za mu yi. Eh to gaskiya ina da magana amma dai yanzu a fara da wannan issue tukuna, idan an gama in ya so sai a san abin da ya kamata a yi. Ok, to shi kenan, babu damuwa. Allah dai shige mana gaba. Dama in so nake in shiga in duba shi. Eh, kaɗan tsaya kaɗan a nan, kaɗan yi haƙuri ka ji. Bari in je in duba su in gani. Ka bani minti 5, duk abin da yake cikin Allah yadda dan zo na faɗa mana. Dan zo in faɗa muku. Ok, to shi kenan, babu damuwa mommy, sai kin fito. Shi kenan. Sayyada ne ta shiga cikin ɗakin nasu kanta tsaye. Tana shiga ko ta kalle su babu laifi. Da ganin su suna cikin kwanciyar hankali babu laifi. Tana shiga ta kalla Mubarak ɗinta yana kwance kuma a daga alamun cewa Babu kaya a jikinsa. Dan lokacin da za ta shigo idanuwansu biyu suna ma magana da juna suna taɗi ne. To amma da yake an riga an shigo babu yadda za su yi. Shi ya sa kowanne ya likimo kamar suna bacci. Zuwa ta yi har kansu ta tsaya tana ƙare musu kallo. Wani farin ciki ne sosai ya shiga zuciyar malama ta ce, "Oh Allah sarki Mubarak, dama wannan shine matsalarka? Shine ba mu shina ba tun da kake ta fama da ciwon mara? Allah sarki, to ai shikenan tun da dai an gano matsalanka magana ya ƙare." Zuwa ta yi ta ce, "Mubarak, Mubarak, Mubarak, Mubarak." Tashi ya yi irin kamar yana baccin nan. Ita ko Ummul Khairi ba a tashe ta ba. An barta ne ta cigaba da baccin nan nata. Ta ce, "To ya kamata ku tashi ku shirya jikinku ko? Saboda likita zai zo ya duba ku. Dan yanzu haka ma ya so ya shigo ne amma aka ce in shigo in same ku saboda ko da ace kuna cikin wani hali." Ok, to shikenan ba damuwa Umma. In Allah ya yarda yanzu za mu shirya. Da Allah a ba mu minti 30. Haba Mubarak, minti 30 kuma ai yayi yawa ai. Ba sai a gane ka ba. Mummy don Allah a ba mu hakan ɗin. Shikenan ba damuwa an ba ku. Don Allah ku shirya kafin nan. Shikenan ba damuwa. Juyawa ta yi ta fita zuciyarta fal farin ciki. Tana zuwa ta samu ya Sheikh Malama da kuma Nura Abdul sai kuma Aina'u da kuma Mansura. Tana gaya musu cewa, "Eh alhamdulillah an samu yadda ake so don babu komai daga dukkan alamu ba wani abun da yake faruwa." Ta gaya ma dafta ma, dafta ya farin ciki ya ce, "Na san abun da zai faru kenan. To amma kun san yana da kyau a ce a cikin ku wani ya kalla saboda kun san da ku ce likitoci suna ɓoye muku wani abu." Eh gaskiya kan haka ne. To shikenan likita ba damuwa mun gode. Yanzu sun gama da mu je a kira ka in ya so sai ka kalla abin da ya kamata. To shikenan babu damuwa. Allah sarki. Gefen Mubarak kuwa da shi da suwitinsa wato amaryansa Ummul Khairi. Tashi ta yi ta ce masa ta fita. Ɗaga mata gira ya ce, "Ta fita. Ai da shi na ai da na ce mata idon ki biyu ba bacci kike yi ba. Haba don Allah yaya kana so ta ce min ban da kunya ne? Kai ma ka san kai ne ka cire min kunya na. Kai ma ka san ai ban so a ce mun fara sanin junanmu a gadon asibiti ba. To ya za a yi?" Kamawa take, ni kam fa wallahi ina so na yi turmi ɗaya. Don Allah yaya ka yi haƙuri mu koma gida tukunna. Wallahi kai ma ka san dole akwai kunya tun da dai yanzu kan ka ɗan samu lafiya. Mu koma gida ko mene ma kaga ai sai muyi a can. Gaskiya ni dai a bani in yi turmi ɗaya. Don Allah yaya ka yi haƙuri. Wallahi kunya nake ji. Kunya? Ni fa mijinki ne. Don Allah yaya ka yi haƙuri. Sura ya kai mata ta yi sauri ta goce. Allah sarki duka.